Suna na Honorable Alhajiji na Goda, SSA Information, wanda yake ba gwamna shawara akan harkar yada labarai, ba irin yada labarai na kanzan kurege irin na su Musa Ilyasu Daburau, wanda muke zargin su da cinye labi, da cinye kududdufai, da cinye wa'annan gonaki na al'umma karamar hukumar Madobi ba. Sun ci amana fa, Allah ba zai bar su ba. To ai dole a gaya musu, shi Allah ne ya ba wa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf gwamnan jihar Kano, kuma Allah ne zai riƙe masa. Mutanen na akwai wanda ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, Allah ya taimake mu aka samu wani matashi ya rinka gaura matafi. To kaga ai tsiya ta faɗa a kansa. Ya ce ranar zaɓe kada Allah ya kiyaye, aka samu matashi again ya kwarfe shi sai da ƙeyarsa ta dawo ƙasa, sannan ya zo aka tabbatar da tsari wanda ake so na gaskiya. Wannan mu muna gode wa Allah a matsayinmu na ƙungiyar dattawan Arewa, domin zuwan mai girma gwamnan Kano Malam Abba Kabiru Yusuf daga airport tun ƙarfe 2:27 ko da rabi ya zo, amma ba mu iya shiga stadium ba sai da muka kai ƙarfe 7:18 ko kuma da minti 20. Wannan abun farin ciki ne. Lokacin da ake ɗauko Ganduje daga airport, wallahi inda ka san kayan laifi ko kayan sumoga haka ake ɗauko shi a guje, ba wanda yake cewa Allah ya kiyaye, ba wanda yake ce masa sanda zuwa, saboda ɓata wa talakawa rai da yi. Mutumin da aka zarge shi yana soka dala a ajihu tun magariba har asuba, ai wannan abun bakin ciki ne. Kuma ka duba ka gani ya koya wa yaransa saka a mugun zare. Alibaba aka kama shi da shi da 'ya'yansa suna ɗiban kuɗin malamai ranar yau Arfa. Allah ya sauke, 45,000 biyar suka rinka kwashi wa malamai, ana ba malamai 5,000 5,000. Wannan ko cuwa-cuwa ce ai ta yi yawa. Mu da muke kallon kabari, mu da muke kallon kushewa, mu ba mu iya iban irin wa'annan kuɗin ba, sai wa'annan kitatuman mutane da suke kwasa kayan mutane, amma ba su yi laifi ba, koyi suka yi da kakansu. Allah ya saka mana da alheri. Mu kuma mun tsaya mun jajirce, za mu ci gaba da aiki babu dare babu rana, za mu ci gaba da addu'a. Kakansu shine gora in ya siya sai an bashi canji. Mu kuwa namu gwamna idan ya zo ma saboda imani da tsoron Allah da kishin talakawa, ko a jihu ba shi da shi. Wannan abin farin ciki ne, abin takaici, abin kuma bakin ciki, abin da wa'annan mutane suke yi. Malam Abba Kabiru Yusuf tun da nake da shi ban taba gani ya sa hannu a ajihu ba, amma mutumin nan tsoho shekara 100 ba kaɗan, ka rinka zunduma ajihu yadi 70, ka rinka zuba dala a ciki. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye gaba. Kuma da yadda Allah ba ku zo ba, ba za ku zo ba, ba za har abada ma ba za ku zo ba, ba za ku zo fa ku koya yaran mu hanyar harkar sunuka ba, ba za mu yadda da sunuka a Kano ba, da yadda Allah wallahi ba ku isa ba. To ai kama kara Ganduje ne ya shekara 8 bai iya ɗaukan mutum 8 ba, sai saura minti 8 ya sauka, ya ɗauki mutum 13,000 saboda yawa mai girma gwamnan Kano mugunta. To da yake Allah Allah ne, Allah shi ne yake riƙa mutum, Allah shi yake wa mutum jagora. Mai girma gwamnan Kano ya ce duk da bakan mugunta da tsohon nan ya shirya yake so yi min, amma Allah ka shige min gaba. Allah ya shige wa gwamna gaba. Duk da yara da suka ɗiba, wasu jikokinsu ne, wani 'ya'yan jikokinsu ne, wani 'ya'yan matansu ne, suka je suka rinka zuba su, wasu shekarar su 7, wasu shekarar su 3, wai aka sa su a albashi dan iskanci. Wannan abin shine abin da ba mu yarda da shi ba. Mai girma gwamna ya ɗauki sama da mutum 9,000, aka zo yanzu aka sa su akan payroll. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ka duba Ganduje ne duk ɗan fansho ya shiga uku ya lalace, duk wata sai ya sa hannu ya dumbuzan ma kuɗi, amma Allah ya sa da Abba ya zo, ‘yan fansho 5,500 da wani abu ya ba su garatutunsa, ya ba su garatutunsu. Wannan abin jin daɗi ne. Amma Ganduje hatta da ni da nake gadin kabari sai da ya rinka sa min hannu ina ɗiban mun kuɗi. Wallahi wannan ni ban yafe ba kuma ba zan yafe ba. Sai an yi magana wai su ce su iyayen mutane ne. Mu ba ku haife mu ba, ba za ku haife mu ba, kun haifi dai wanda kuka haifa, amma har abada ba mu ba ku.